Abubuwa guda uku wanda za su sauya maka kaddarar rayuwanka a nan gidan duniya, billahi lazi. Albarkacin fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai na ce dole ba, amma wallahi lazim duk wanda yake kokonto, ko da zuciya dubu ne, ɗauki wannan sirrin yayi, zai sha mamaki a cikin rayuwarsa. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka nemi ruwan Zamzam, ka nemi zuma, ka nemi dabino. Ruwan Zamzam din a buɗe shi, a buɗe kayin haka, zaka buɗe kan haka, ka dan rage yawansa, ko kuma ka juye shi a cikin kofi. Ka nemi zuma, shi ma a hada shi da wannan ruwan Zamzam din a gauraya. A nemi dabino guda bakwai ko guda tara, a bare shi, a babbare shi duka, sai a jefa shi a ciki. Za a tofa masa Alam Nashara. Alam Nashara zaka tofa masa kafa 41, zaka tofa masa Iza Ja'a Nasrullah kafa 41, zaka tofa masa Fatiha kafa 111. Idan ka tofa da daddare fa kenan ake tofa wannan abubuwa da idan ka tofa da daddare, garin Allah yana wayewa da safe, lokacin da kai alwala ko kuma ka je sallar asuba ka dawo, ko kuma in baka samu sallar asuba ba, lokacin da kai alwala za ka yi sallar asuba ka kana yi, ka ɗauki wannan tofin da kai a cikin ruwan Zamzam da waye waye, ka rufe idonka. In ka rufe idonka, ka karanta Fatiha kafa ɗaya, Alam Nashara kafa ɗaya, Iza Ja'a Nasrullah kafa ɗaya, sai ka ɗaga, kai niyya, ka sha, ka ce: "Allah, ina buƙatar arziki a nan gidan duniya, fatahi, jalabi." Ka roƙa. Wallahi lazim in kai wannan sirrin zaka sha mamaki, zaka kasance dan sa'a, zaka kasance dan nasara, zaka samu fatahi, zaka samu jalabi, albarkacin manzo Allah. Wannan sirri ne mujarrabu, mun baku saboda arzikin Annabi Muhammadu. Sirri ne mai sauƙi wanda in ka cire ganda zaka iya yin sa, kuma kana yi zaka samu ijaba. Sannan ana tofa La Haula kafa 100 a ciki, a ji da kyau, saboda dafa'i da hau, albarkacin manzo Allah. Wayanda suke son magani, abun da ya danganci maganin gyaran gida, muna da shi. Akwai haɗaɗɗe, kuma mun faɗi yadda ake haɗawa. In kana so ka haɗa, zaka iya ɗauka ka je ka haɗa. In kana son haɗaɗɗe, magani ne na gyaran gida wanda in istimina'i kake, gaban naka ya kankance, ko kuma haka halittan ka yake, baka gamsar da iyalinka, albarkacin manzo Allah, nan maganin in dai ka mallake shi, gaban zai zazzago, zai ƙara tsaye, zai ƙara kauri. Sannan akwai sabulu wanda yake jawo farin jini, sabulu wanda yake jawo fatahi, wanda yake jawo jalabi, wanda yake buɗe kofofin arziki, yake buɗe taurari, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yawan maka alƙawari ba a cikawa. Sabulun zai taimaka maka a cikin rayuwanka. Duk wanda yake bukatan sabulun dafa'i da jalabi, ko kuma hayakin ibdalin sihir, warware asiri, masu kambun baka, da ayi ƙoƙari a mallaki wannan hayakin. Duk wanda yake da bukatan sabulun ko hayaki ko magani, zai iya mana magana akan number mu da ke kan profile, ko kuma direct ka kira number wayan manager 081 4285 2992. Allah ka bar mu da sayyidul wujudi. Muna yi wa kowa fatan alkhairi.